To wannan na tambayar hukuncin ba da zakka farkon Ramadana da kuma hukuncin ba da tsaban kuɗi maimakon tsaban abinci.
Akan zakka.
Zakka ya zakatul fitr.
Eh, shi ne ba zakatul fitr ke nufi.
Na.
Eh, to gabatar da ita da lokaci kankani ɗin nan kai yayi yawa dai ana yi, ana son ta ga idi, hikimarta tana idi.
Na.
Saboda haka in an akhar kamar kwana ɗaya ko 2 ba kafin gabanin idi, babu komai. Amma in ya ka ba da ita farkon azumi, ai ba ta yi amfani ba. Saboda haka akwai ƙarancin ƙwarai, ba za ta kuma biyan buƙata ba.
Na.
To amma batun cewa ba da tsabar kuɗi a mazhabar Abu Hanifa ne, ka san wannan shi ne ya fi ma ka ba da tsabar kuɗi. A mazhabar Malikiya da suna fatawan cewa lalle ka ba da abinci kamar yadda Annabi ya faɗa, ka ba da irin abincin da an fi cinsa a ƙasa kamar ƙasar mu nan, shinkafa, shi za ka fitar fiye da ka ba da tsabar kuɗi. Amma kuma idan an lura cewa tsabar kuɗi zai biya buƙatar mabuƙaci fiye da ka fitar masa da abinci, in ka duba haka, to ka ga fitra da hadaya na hajji da sauransu ma duk in ka fitar su kuɗi, tsabar kuɗi ya fi ciyarwa, ya fi abin da za ka fitar na hatsi ko abin nan. Ko an gane abin da nake nufi? Ba ban hana ba, amma ne idan an duba nan, limaman nan duk mujtahidai ne. In ka bi ra'ayin Abu Hanifa wani wata matsala, baka ƙi gidanku ba, kamar ka ji an gane an gabatar maka ya ka kaci, ai baka ƙi abincin iyayenka ba, ko ba ka ba? Don saboda haka ina gani wato in an fitar kuɗi tsaba zai biya buƙata. Ba zai zama hananne ba. Mu maganganu da yawa kan wannan, amma yanzu haka abin da ya halarce ni shi ne abin da na faɗa ɗin nan.